Idan mutum yana toilet, ya shiga makewayi, idan yana biyan bukatarsa, to a lokacin ne aka ce ba zai yi magana ba, maganarsa ba ta da kyau. Amma mutum ya shiga makewayi, ba biyan buƙata zai ba, zai yi wani gyara ne a cikin makewayin, maganarsa a cikin makewayi ba laifi ba ne. So kaga kenan maganar al'imamu Nawawi, hala qada'il hajati, hala qada'il hajati. Maganar da malamai suke kyama ita ce maganar da mutum yake a lokacin da yake fitsari ko yana ba haya, sannan mutum ya zama yana magana, wannan shine bai da kyau. Amma idan ya shiga makewayi yana gyaran wani abu, yana iya magana. Sannan kuma idan yana wanka yana iya magana, wanda ta zama larura, ruwa ya ƙare a kawo masa, ba laifi ba ne. So magana ta larura ba laifi ba ne. Ya ce sawa'un kana fi sahara'i aw fil bunyan. Maganan nan malaman sunna sun kyamace ta koda a daji ne mutum yake biyan bukatansa. Wa sawa'un fi zalika jami'ul azkar, kuma kowane irin zikiri, kowane irin zikiri ba a son mutum ya yi shi a cikin makewayi. Wal kalam, haka nan ma magana din, illa kalamu darura, sai dai magana ta larura kawai. Saboda haka duk wani zikiri ba za ka yi ba, salatin Annabi, istighfari, tilawar Alqur'ani, duk bai kamata ba, saboda girmama al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Allahu Akbar. Allah ka sa mu dace. ‘Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga ‘yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'awa domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu da ku a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.